Tun lokacin da Donald Trump ya zama shugaban ƙasar Amurka cikin shekara ta 2017, Trump ɗin ya zo da wani sabon salon manufa da kuma salon siyasar Amurka a alaƙarta da sauran ƙasashen duniya, wato American Foreign Policy. A wannan tsari, Trump ya zo da wani salo wanda ya kira da America First, wato America a gaba ko kuma America a kan gaba, wadda take nufin cewar duk wani al'amari da America za ta yi na alakarta da ƙasashen duniya, dole zamana Amurka ce a gaba, kuma Amurka ita ce da kaso mafi tsoka a duk wani al'amari. Wannan manufa ta bayyana ne da nufin fifita muradun Amurka a kowane mataki, tare da amfani da ƙarfi na soja da na tattalin arziki domin cimma burin ƙasa. A zangonsa na farko, wato tenuwarsa ta farko daga shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2021, Trump ya fara koyon yadda tsarin Amurka yake na hulɗarta da sauran ƙasashen duniya, musamman a wannan mataki. Masana kamar su Richard Neustadt sun taɓa bayyana cewa ikon shugaban ƙasa yana dogara ne da fahimtar tsarin mulki da kuma irin salo na ƙasa da take amfani da shi. To a nan ne Trump ya fara ƙwarewa da amfani da kalamai masu ƙarfi da matsin lamba a matsayin kayan aiki da salon cimma buri da muradan Amurka a irin mahangarsa. To kuma a dawowarsa karo na biyu, Trump ya fara aiwatar da manufarsa cikin sauri da tsari. Cikin shekara guda, Amurka ta sauya matsayinta a ƙawancen tsaro, wato Security Alliance, ciniki da diplomasiya, abin da ya sa masana irin su John Mearsheimer mai ra'ayin gada ganar realism suka ce Trump na aiwatar da siyasar ƙarfi da kuma muradun ƙasa kai tsaye ba tare da duba ko kuma bi a tsanake ba, wato yana amfani da ƙarfi da gaggawa wajen cimma burin muradan Amurka. Masu sukan Trump sun bayyana manufar Trump a matsayin koma baya zuwa keɓance Amurka daga duniya da kuma shiga rigima da ƙasashe barkatai, wanda hakan yake janyo wa Amurka baƙin jini. Amma a cewar masani Stephen Walt, ya ce Trump baya son keɓance Amurka gaba ɗaya, sai dai yana son rage nauyin da Amurka ke ɗauka na duniya, wato ta hanyar tallafi da kuma kashe kuɗi da Amurka take yi a salon alaƙarta da wasu ƙasashe a duniya. Wannan ya bayyana yadda matsawar ƙawayen tsaro na NATO na Amurka suka yi wa Amurka cikin shekara ta 2018, suka ƙara kuɗin tsaronsu zuwa kashi 2% na GDP. Haka kuma in muka dubi misalin Greenland, ya fito fili wajen nuna dabarar Trump. A shekara ta 2019, Trump ya bayyana sha'awarsa na mallakar yankin Greenland wanda yake mallakin ƙasar Denmark ne, wanda kuma Trump ɗin ya bayyana hakan saboda mahimmancin yankin a matsayin yanki mai wato tsarin tsaro da kuma yadda yankin yake da wato ma'adanai da Amurkan ke buƙata. Ko da yake barazanar mamaya ta janyo cece kuce, sakamakon tattaunawar ya kai ga ƙara haɗin gwiwar soja tsakanin Amurka da Denmark, tare da rakiya tasirin wato China da Rasha a yankin Greenland, wanda Amurka take ganin tasirin su wata barazana ne ga muradanta. Idan muka ƙara duba, za mu ga Trump na ganin cewa idan Amurka ta ƙarfafa kanta, ƙawancenta da ƙasashen yamma ma za su amfana, wato ƙasashen Turai. To kuma wannan ra'ayi na Trump ya yi daidai da tunani irin na tsofaffin shugaban ƙasar Amurka irin su Theodore Roosevelt, wanda a farkon ƙarni na 20 ya ce, "Yi magana a hankali amma ka ɗauki babbar sanda." Wato dai ka yi magana da salo na nutsuwa da dabara, amma kuma dole ka yi amfani da ƙarfi domin cimma muradinka. Don haka Trump ya ɗauki wannan salo a aikace. Dangane da alaƙar Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya, Trump ya nuna rashin amincewa da rawarta, yana mai cewa tun kafuwarta cikin shekara ta 1945 ta kasa daidaita rikice-rikice masu yawa a duniya. Don haka ne masana irin su Hans Morgenthau sun daɗe suna sukar tsarin, wato abin da masana suke kira a tsarin international relations da suke kiransa da multilateralism.
Suna cewa iko na gaskiya yana hannun ƙasashe masu ƙarfi, ba wai ƙungiyoyi kamar irin su Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Don haka Trump yake kallon Majalisar Ɗinkin Duniya ta gaza, kuma aikin da ya kamata ta yi dole Amurka ce za ta yi. Don haka ma Trump ya ƙara jaddada matsayin Amurka a matsayin 'yar sandar duniya wadda take da iko na shiga duk wani al'amari, musamman da ya shafi tsaro a duniya. Don haka Trump ya fi karkata ga hulɗar kai tsaye tsakanin ƙasashe. Wannan ya bayyana a yarjejeniyoyin ciniki da ya sake tattaunawa, kamar yarjejeniyar USMCA ta shekara ta 2020, wadda ta maye gurbin NAFTA, wato domin kare muradun Amurka. A zuciyar manufar Trump akwai ra'ayin zaman lafiya ta hanyar ƙarfi, wato ra'ayi wanda masana na gada ganar realism irin su Kenneth Waltz suka jaddada cewar dole ƙasa mai ƙarfi ta yi amfani da ƙarfi domin tabbatar da abin da ake ganin shine daidai. Don haka ne Trump ya nemi ƙara kasafin tsaro na Amurka zuwa kashi 6% domin dawo da cikakken ƙarfi na Amurka. A ɓangaren tattalin arziki kuma, Trump ya yi amfani da haraji a matsayin makamin diplomasiya. Harajin da ya ƙaƙaba wa ƙasar China a shekara ta 2018 ya kasance misali na amfani da tattalin arziki wajen tilasta sauyin hali a siyasar duniya, abinda masana irin su Joseph Nye suka kira da economic power. A kuma Gabas ta Tsakiya, inda ta zama cibiyar manufofin Trump, tun daga shekara ta 2017 Trump ya ƙarfafa alaƙar Amurka da Isra'ila, ciki har da matsar da ofishin jakadancin Amurka, wato inda ya kai shi zuwa birnin Jerusalem, abinda shugabannin ƙasar Amurka suka gagara yi tun a baya sakamakon rikicin Isra'ilan da Larabawan Falasɗinu. To haka kuma akwai abubuwa da dama. Misali, Trump kuma ya gina alaƙa ta kusa da ƙasar Saudiya, yana kallon masarautar Saudiya a matsayin ginshiƙin kwanciyar hankali da kuma cimma manufofin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Don haka wannan ya bambanta da ra'ayin shugabanni irin su Joe Biden, wanda a shekara ta 2021 bayyana Saudiya a matsayin ƙasa mai matsala wadda kuma Amurka ba ta samun alfanu sosai daga gurinta. Amma dawowar Trump ya ƙara ƙarfafa alaƙarsa da Saudiya, kuma ya ga cewar Saudiya tana da matuƙar amfani ga Amurka. To tasirin Trump a yankin Gabas ta Tsakiya kuma ya taimaka ta wani fannin wajen tsagaita wuta a Gaza, inda ya yi amfani da ƙawancen yankuna domin matsawa ɓangarori guda biyu, musamman Isra'ila, lamba wajen tsagaita wuta. Shirin zaman lafiyarsa na matakai uku a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman yankin Gaza, ya nemi daidaita ikon Falasɗinawa da tsaron Isra'ila, ra'ayin da ya kama da tunanin masana waɗanda suke da ra'ayi na neman zaman lafiya na liberal peace theory, wanda ke cewa ci gaban tattalin arziki na taimakawa wajen rage rikici. Sai dai kuma ƙasar Iran ita ce babban layin ja a ga manufar Amurka, wato ƙasar Iran ta kasance kuma babbar 'yar adawar Amurka a Gabas ta Tsakiya. Tun daga ficewar Amurka daga yarjejeniyar nukiliya tsakaninta da Iran cikin shekara ta 2018, Trump ya bayyana Iran a matsayin tushen rikice-rikicen yankin Gabas ta Tsakiya, musamman ta hanyar goyon bayan ƙungiyoyin tawaye a Yemen, Lebanon da Gaza. Don haka Trump ya zama shugaban Amurka na farko da ya kai hari kai tsaye akan Iran ma, yana mai nuna cewa ko ta hanyar yarjejeniya ko amfani da ƙarfi, dole ne a kawo ƙarshen barazanar Iran ga muradan Amurka, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya. To a ƙarshe dai za mu iya cewa manufar Amurka First, wato manufar da Trump ya ɗauko a wato salon siyasar Amurka duniya ta America First, wadda take cewa America dole ta zama ita ce a gaba a komai, ta da zo da ruɗani, kuma ta zo da wani salo daban-daban wadda masu sukawar wannan tsari suke ganin wannan tsari ne na danniya, kuma tsari ne wanda zai ƙara wa Amurka baƙin jini. Sai dai a idon magoya bayan Trump masu ganin cewar Trump ya yi daidai da ya ɗauko wannan salo na diplomasiya, suna cewa tsarin nasu ya yi kama da abin da Theodore Roosevelt, tsohon shugaban ƙasar Amurka, ya jaddada, Inda ya yi imanin cewa ƙarfin ƙasa shine ginshiƙin tasiri, zaman lafiya da kwanciyar hankali a duniya. Don haka ƙasashe irin su Amurka dole su yi amfani da ƙarfinsu wajen tabbatar da tsarin manufofinsu, wanda su a tunaninsu irin na Amurka, manufar Amurka da burace-buracen Amurka a duniya su ne tsarukan da za su kawo zaman lafiya da ci gaban duniya. Don haka Amurka dole ta mallaki duniya, dole kuma ta shimfiɗa tsarin da kowace ƙasa za ta bi, ko tana so ko ba ta so. To wannan dai shine kaɗan daga cikin.